Gafartawa idan ai masa shirka, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yakan gafartawa wanda ya abin da bai kai shirka ba bala'i, wanda ya saba wa Allah, Allah zai iya yafe masa, zai iya ainihin wato kankare masa ko da ku a lahira ne. Amma ita shirka tun daga nan duniya ka tabbatar kun raba gari da ita, dan in ka je da ita lahira wallahi ba za a yafe ta ba, haka Allah ya tabbatar. Amma duk girman sabo a lahira ma Allah na iya yafe shi, musamman idan haƙƙi tsakaninka ne da Ubangiji, ba tsakaninka da wani ɗan adam ba. In duk kowa ka biya shi, daga kai sai Allah ya saura, Allah zai ce to ni dama ban da buƙatar komai, je kana yafe maka. An gane magana da kyau ko? Je kana yafe mata fa aljanna. Amma wallahi in ka je da haƙƙin wani, to nan ne inda bala'i yake. Dama abu biyu ne malamai suka ce in mutum ya je da su lahira to zai wahala ya tsira, shine haƙƙin Allah na bauta mar shi kaɗai, da kuma haƙƙin jama'a da ka zalunce su. Waɗannan abubuwan guda biyu duk mutumin da ya kuskure ya je lahira da su, to gaskiyar magana zai wahala ya sha. Dukkan su ba mai sauƙi a ciki. Haƙƙin Allah dai shine shirka, shi kuma yayi alƙawari in dai an je da lahira to wuta balbal ne, ba maganar fita. Haƙƙin ɗan adam kuma Allah ba zai yafe shi ba sai shi ɗan adam ɗin ya yafe. To shi kuma ɗan adam a lahira Allah Allah yake ya damƙo wanda ya cuce shi, ko ba haka bane? Saboda loma la yanfa'u malun ne wala banu illa man atallaha bi qalbin salim. Duk abin da ka je da lahira ba zai ma amfani ba, kawai aikin lada kake nema wanda zaka tsira da shi. Rana ce da uwa za ta guji ɗa duk yanda take son shi, saboda lokacin ba abin da ɗan zai mata amfani ko ba abin da za ta iya ɗauka ta bashi a lokacin. Shi yasa duk ƙauna ƙauna a ƙaunaci juna akan Allah, a ƙaunaci juna akan biyayyar Allah, kar a yadda a je lahira da matsala. In aka kuskura aka je lahira da matsala, duk wannan ƙaunar na rantse da Allah ba za ta yi tasiri ba jama'a. To shi yasa waɗannan haƙoƙi guda biyu da ni da kai mu yi ƙoƙari mu je lahira babu su a kanmu. Mu sauke haƙƙin Allah na bauta mar shi kaɗai. Duk abin da za ka yi na ibada ka tambaya malam haka Allah ya ce, haka manzon Allah ya ce? To wannan shi kenan. Idan aka ce ma haka ne sai ka yi. Duk abin da ka san in ka yi zai ɓaro ma aiki tsakaninka da Allah, ka ce malam a gaya mu wannan tsakani da Allah haƙƙin wani ne ko haƙƙin Allah ne? In na shiga nan gurin na shiga gonar Allah ko yaya? Amma jawabi to shi.